Sojojin Iraki sun ce harin makami mai linzamin Amurka da ya kashe mambobin ƙungiyar da ke samun goyon bayan Iran uku a babban birnin ƙasar Baghdad na barazana ga tsaron yankin.
The attack in Baghdad will raise fears of an escalation of
Wakilin BBC ya ce harin da Amurka ta kai Baghdad zai haifar da fargabar yaduwar rikici a Iraki. Waɗanda aka kashe sun haɗa da shugaban ƙungiyar Kata'ib Hezbollah, wanda Amurka ta ce na da alhakin kai hari a sansanin sojinta da ke Iraki da Siriya. Ƙungiyar ta Al-Nujaba ta yi alkawalin mayar da martani tare da yin kira ga gwamnatin Iraki da ta ɗauki matsaya. To, kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Sakataren harkokin wajen Amurka ya ce bukatun da Hamas ta gabatar kan yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza sun ba da ƙofar da za a iya cimma matsaya. Sai dai kalaman nasa sun ci karo da na Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da ya ce ba za su taɓa amincewa da bukatun Hamas ba, yana mai jaddada kawo ƙarshen ƙungiyar nan ba da jimawa ba. Mr. Blinken ya bayyana cewa zai ci gaba da ƙoƙarin ganin an ci gaba da tattaunawa domin cimma matsaya kan sabon daftarin yarjejeniyar tsagaita wutar a Gaza.
And I'm not going to speak for Israel or anyone else involved, but again, we believe this.
Ya ce ba zan yi magana da yawun Isra'ila ko duk wani da abin ya shafa ba. Illa mun yi amannar akwai haske kuma za mu ci gaba da ƙoƙarin ganin an ci gaba da tattaunawa. Tarayyar Turai ta nuna damuwarta kan makomar dimokuraɗiyya a Senegal bayan da ta ɗage zaɓen shugaban ƙasar zuwa watan Disamba. Mai magana da yawun ƙungiyar Nabila Massrali ta yi kira da ƙasar ta dawo da tsarin yin zaɓen ta na asali. Hakan na zuwa ne bayan da ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta Allah wadai da matakin ɗage zaɓen da ta ce an yi shi ba bisa ƙa'ida ba. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To, bayan labaran duniya yanzu kuma sai rahotannin da shirin yake ɗauke da su. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce bukatun Hamas kan buƙatar tsagaita wuta a Gaza da kuma sakin fursunoni ya ƙara samar da damar yiwuwar cimma yarjejeniya. Sai dai kuma kalaman Mr. Blinken sun ci karo da na Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu, wanda ya ce bukatun Hamas na yaudara ne tare da alwashin murƙushe ƙungiyar a Gaza. Ga rahoton Auwal Ahmad Janyau.
Yayin da yake bayyana bukatun Hamas a matsayin bayyanannu, Mr. Blinken ya ce zai ci gaba da tattaunawa. Sannan ya ce ya matsa wa Isra'ila ta tabbatar da kare fararen hula a Gaza. Kuma sakataren harkokin wajen na Amurka ya ce ƙasarsa ta yi amanna cewa akwai tasiri a bukatun Hamas na ƙoƙarin cimma yarjejeniya.
We've looked very carefully at what came back from Hamas, and there are clearly
Ya ce mun yi nazari sosai kan abin da ya fito daga Hamas, kuma komai a bayyane yake daga abin da ta gabatar. Kuma muna ganin akwai damar ci gaba da tattaunawa daga abin da ya dawo domin burin cimma matsaya, kuma abin da muke nufin yi. Zan tattauna da Isra'ila da duk waɗanda suka kamata.
Israel or anyone else involved, but
Sai dai kalaman na Mr. Blinken sun ci karo da na Isra'ila, inda Firaministan ƙasar Benjamin Netanyahu ya yi watsi da bukatun tare da shan alwashin murƙushe Hamas. Tal Hersh ita ce mai magana da yawun Mr. Netanyahu, kuma ta shaida BBC cewa Isra'ila na kan manufofinta.
We will not pull all of our forces out of Gaza as part of a potential hostage deal.
Ta ce ba za mu fice da dakarunmu gaba ɗaya ba a Gaza daga ɓangaren yarjejeniyar sakin fursunoni. Za mu cimma muradinmu na wannan yaƙin kamar yadda muka tsara, wato kuɓutar da waɗanda aka kama da kuma tabbatar da kawar da duk wata barazana daga Gaza ga Isra'ila da kawar da Hamas.
Also, there will not be a release of thousands of terrorists in exchange.
Sakataren harkokin wajen Amurka dai ya kai ziyara gabar yamma da kogin Jordan, inda ya gana da shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas, kuma ya jaddada masa goyon bayan Amurka na tabbatar da ƙasar Falasɗinu.
Rahoton da Auwal Ahmad Janyau ya haɗa mana kenan. Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce akalla mutum miliyan 25 ne ke matuƙar buƙatar agajin jin ƙai a ƙasar Sudan, biyo bayan rikicin da ƙasar ta kwashe watanni 10 tana fama da shi. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce rikicin ya fi shafar mata da ƙananan yara, waɗanda ke fuskantar cin zarafi ta hanyar lalata, yayin da yankunan ƙasar da dama ne ke fama da bala'in yunwa. Rahoton ya ce mutum 500,000 ne rikicin ya raba da muhallansu. Ga rahoton Zubairu Ahmad Gasarawa.
Yara ƙanana da mata ne dai yaƙin ya fi shafa, inda ake yawan samun rahotannin ƙaruwar cin zarafin mata, gashi kuma dubban mutane rikicin ya daidaita. Baya ga haka, kimanin mutum miliyan 18 ke fuskantar bala'in yunwa saboda ƙarancin abinci da ake fama da shi. Majalisar Ɗinkin Duniya da takwarorinta sun yi kira da a samar da kimanin dala biliyan 4 waɗanda ake matuƙar buƙata domin taimakawa fararen hula a Sudan da ma waɗanda suka tsere zuwa ƙasashe makwabta. Shugaban kula da ayyukan jinƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya, Martin Griffiths, ya ce a yanzu haka babu wani wuri a duniya mai fama da tashin hankali irin Sudan. Ya ƙara da cewa akwai akalla yara miliyan 19 da ba su zuwa makaranta. A halin yanzu tashin hankalin ya mamaye kusan ko'ina a ƙasar har zuwa yankin Jazira, abin da ya sanadiyar kimanin mutum 500,000 suka tsere daga gidajensu, musamman a yankin Wad Madani. A cewar Majalisar Ɗinkin Duniya, hakan na iya haddasa yaduwar kwalara, wadda tun a baya aka yi hasashen fiye da mutum 1,800 ne suka kamu da ita. Akwai dai rahotannin da ke cewa ana samun yawaitar aikata manyan laifukan take haƙƙin ɗan adam, ciki kuwa har da aikata lalata da mata da ƙananan yara, abin da rahoto na Majalisar Ɗinkin Duniyar ya ce lamarin ya zama waɗanda alhakin kare fararen hular ƙasar ya rataya a wuyansu sun kasa ta hanyar kassara ta. Ƙungiyoyin bayar da agaji na duniya sun koka kan yadda ma'aikatansu ke fuskantar haɗari wajen isa wuraren da ke matuƙar buƙatar kai kayan agajin jin ƙai. Tun daga lokacin da rikicin ya barke a watan Afrilun bara na shekarar 2023, 'yan gudun hijirar ƙasar ke ci gaba da kwarara zuwa ƙasashen da ke makwabtaka da Sudan da suka haɗa da Chadi da Sudan ta Kudu da Habasha da kuma Masar. Jakadan ƙasar Chad a Majalisar Ɗinkin Duniya, Muktar Abakar, ya ce ƙasarsa ta karɓi adadin masu gudun hijira da ke barazanar fin ƙarfinta. Haka ma shugaban hukumar lura da 'yan gudun hijira ta duniya, Filippo Grandi, ya ce akwai rahotannin da ke cewa yanzu haka da dama daga 'yan gudun hijirar Sudan na ƙoƙarin tsallakawa zuwa Turai, inda suke amfani da mashigin ƙasar Libya, abin da kuma zai iya zama babbar barazana wajen ƙaruwar baƙin haure a ƙasashen na Turai.
Rahoton da Zubairu Ahmad Kasarawa ya haɗa mana kenan. To wata ƙungiyar farar hula mai fafutukar yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya ta yi kira ga gwamnatin ƙasar ta soma aiki da shawarwarin Majalisar Ɗinkin Duniya kan yaƙi da cin hanci da rashawa. Shugaban ƙungiyar, Umar Yakuba, da ake kira Center for Fiscal Transparency and Integrity ne ya yi wannan kira yayin wata hira da BBC. Ya ce cin hanci da rashawa babban matsala ce a Najeriya da ke buƙatar a yaƙe ta don ciyar da ƙasar gaba. Ga abin da ya shaida wa Abdu Halilu.
Duk duniya kowane ƙasa tana fama da matsalar almundahanu da cin hanci da rashawa. Ita Majalisar Ɗinkin Duniya, wato United Nations, sai ta fito da tsari tun 2003, kuma Najeriya tana cikin wannan tsarin da ƙasashe guda 180. Kowane ƙasa za ta ɗau mataki akan yadda za ta kare wannan maganar cin hanci da rashawa, almundahanu da dukiya. Yau shekara 20 shine mu ƙungiyar mu muka fito mu ƙididdiga abin da Najeriya ta yi da abin da bata yi ba, kuma da abin da ya kamata ta gyara. Saboda yawanci wanda suke bincikawa yawanci 'yan gwamnati ne, to kaga yawan taron kuma akan samu kila wani saɓani a bar wani abu da bai kamata ba.
Wannan lamari na cin hanci da rashawa, kamar wa'annan matakai ne ake duba?
Yawanci guda huɗu ne manya-manyan matakan. Na ɗaya shine kariya kai ya faru. Na biyu, yadda kake mu'amala da wasu ƙasashe, saboda an gane abin duka duk duniya ne, to sai an mu'amala tsakanin ƙasashe a yin gyara. Na uku, hukuntawa, wanda aka kama sun yi laifi a hukunta su sosai. Sannan na huɗu shine to a dawo da dukiyar da aka ɗauka daga wata ƙasa, a dawo da ita ainihin ƙasan da aka ɗauka. To wannan abubuwa huɗu muka auna su yau, shine muka kuma bayyana ga zuwa ga mutanen jam'iyyoyi sun zo daga ICPC, daga EFCC, daga Code of Conduct da jam'iyyu da yawa da sun halarta.
Mataki na huɗu wanda yake shine na shigowa da kuɗin da aka ɗauka na ƙasa, yaya lamarin yake a Najeriya?
Irin lokacin da aka yi wani aunawa shekara 2 kenan yanzu, an ce Najeriya tana ƙoƙari. Mu kuma muna ganin akwai abubuwan da ya kamata a ƙara, saboda duk abubuwan da aka dawo da shi bai kai guda 20 ba, kuma duk mutanen ba su kai guda uku ko huɗu ba cikin wanda aka karɓa kuɗaɗe aka dawo da su. To kuma kaga a cikin irin bincike da aka yi ya fi haka. Bayan da za a ce dukiyar mutane uku ko huɗu ne kawai ake dawowa da su. Akwai wasu abubuwa ya kamata a buɗa a ƙara bincika, akwai wanda ya kamata a dawo da su. Saboda yawanci akwai jaridai da yawa, har ga BBC sun bayyana kamar Panama Papers, akwai abubuwa da yawa da aka bayyana, akwai dukiyoyi da aka ɗauka daga Najeriya aka kai waje da har yau ba a dawo da su ba.
A Najeriya binciken ku ko awon ku ya kai inda kuka auna Allah nawa ne dukiyar da aka maido a Najeriya?
Eh, ai wannan a bayyane yake. Ko in ka je website ɗin shi, shafin shi na Star Initiative, kowane yana nan, duk wanda aka dawo da shi. Mu ma mun taimaka cikin wannan aikin, wannan binciken shekara wani uku da ya wuce. So komai yana nan a bayyane, kowa wanda ya dawo da shi, nawa ya dawo da shi, kuma a lokacin nawa aka dawo da shi.
To wani ɓangare ne kuke gani ya kamata ce an ƙara ƙoƙari Ya yi daidai, an cimma nasara?
Suna da yawa. Yanzu ka kalla wannan website ɗin na Star Initiative, zaka ga ya nuna maka ainihi inda aka ɗauka dukiya. Zaka ga Afirka ita ne yafi yawa a duk duniya. Inda kuma aka fi tafiya da kuɗaɗen, zaka gani da Europe ne da wasu ƙasashen tsakiya maso gabas. Amma kuma kuɗin da aka ɗauka misali daga can Europe a kawo ta Afirka, zaka ga kalilan ne, ba su da yawa. Ya kamata a buɗa a ƙara dawowa da su. Na ɗaya kenan. Na biyu, ya kamata a ƙara ɗaukan mataki na kariya cewa ma kuɗin ma ta daina fita. Saboda shi sa abubuwan suka yi tsada da rayuwa ta yi wahala a Najeriya, ana fita da kuɗi ya yawa. Shi ma ya kamata a kare tukuna. Kuma wani abu da ya kamata, abin da ya nuna binciken mu, hukuncin ba a yi shi da yawa. Zaka ga zai yiwu a kaga an ce an hukunta misali mutane 2,000 an kai su kotu ko 3,000 a shekara. Manya nawa ne? Ba ƙanana za a dinga samun kuɗi ake kai su kotu ake ɗaurewa ba. To kaga ana yi ta manya, zaka ga an fi samun cin nasara.
Umar Yakuba kenan, shugaban ƙungiyar Center for Fiscal Transparency and Integrity ta Najeriya. To yanzu kuma ga wata sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya, 'yan ƙasar da dama ne ke kokawa game da matsin rayuwa da tsadar kayan abincin da suke fuskanta. Lamarin ya sa waɗansu sun yi zanga-zanga a Minna da Kano domin jan hankalin mahukunta su duba lamarin.
Abubuwa ya mana tsada, aure ma rabuwa yake yi wallahi talla akan tsadar abinci.
Sai dai gwamnati ta ce ta kafa wani kwamitin da ke nazarin yadda za a lalubo bakin zaren samar da abinci a ƙasar.
Shugaba Bola Ahmed Tinubu lalle ya ba da umarni cewa makarraban gwamnati su zauna su yi wani abu domin a samu sauƙin al'amari a ƙasar nan, musamman ma abubuwan da suka shafi ƙarancin abinci.
Yaya aka yi ƙasar ta tsinci kanta a wannan yanayin? Yaya za a shawo kan wannan matsalar ta hawa farashin kayan abinci? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.